Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na uku, sabon salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya wayi gari daga cin abinci. Miya ce da irin wadda Yarima Ahmad marigayi ya saba ci, shi ma kuma yanzu ita ya ci, kuma ba ma dai wani bambancin ɗanɗano daga miyar da ya saba ci. To amma kuma kai bakin da ya ji cewa ga baki ɗaya wannan haske kamar irin ɗan akwati ne na haske ya bayyana a gaban idonsa. A cikin akwatin kuma akwai rubutu. Sunan abin wai system. Kuma ma wai wannan system ɗin ya gano wasu sinadarai a cikin abincin da ya ci, sinadarai har guda uku. Kuma a cewar system ɗin zai iya amfani da sinadarai guda biyu ya samar da magani. To, kalmomin dai ba wahalar ganewa ne da su ba, to amma kuma yanayin yadda abin ya faru da kuma yadda ya juya shi ne abin da ya ja hankalin Ahmad sosai da sosai. Ya amsa a cikin ransa, samar da maganin mu gani. Kamar system ɗin ya ji me ya ce, sai kawai ya ɓace. A lokaci na gaba system ya ƙara bayyana, ɗan akwatin na haske ya ƙara bayyana. System ya samar da magani guda tara. Magani guda biyar daga ciki na ƙarin izza ne. Magani guda huɗu kuma na ƙarin kuzari ne. Za ka iya duba maganin da aka samar a cikin jakar tsafinka. Ahmad ya yi kasage yana kallon rubuta. Tsawon lokaci bai ma motsa daga inda yake ba. Eh, tabbas ya gane me aka faɗa, ba wasu kalmomi ba ne masu wahalar ganewa, to amma inda gizon yake saƙa, me hakan yake nufi? Har yaushe aka buɗe jakar tsafinsa bai sani ba. Jakar tsafi da kowa ya riga ya san abu ne wanda kaɗai shi ma abokin izza shi yake iya buɗe abinsa, ba wani wanda yake iya buɗe masa, ba wani wanda yake iya buɗe jakar wani. Amma shi wannan system ɗin wanda Ahmad bai san daga inda ya samo asali ba, ya zo ya bayyana ya kuma sa ya samar da magani ta hanyar abincin da ya ci, sannan kuma ma maganin yana cikin jakarsa. Sama da minti guda dai Ahmad bai komai ba kafin dai ya yanke shawara, to bari dai ya duba jakar tasa. Ai matambayi baya ɓata, kuma ma dai tunda inda ba santsi ai nan ake gardamar kokawa. Yana buɗewa ya ga sabon waje, an ɗan yi kamar an ɗan haɗa kanta haka ta wani irin glass mai haske. A daidai saman glass ɗin ga maganinnika nan, kamar irin ɗan magani ne haka dai mai ɗan sifa haka na ɗan ƙawanya, ɗan ƙarami wanda bai fi ka jefa shi a baki ba kamar alewa. Ya ga ire-irensu maganinnika guda biyar farare, guda huɗu baƙaƙe. Ya ɗauki na guda biyar ɗin masu fararen ya duba su a hannunsa haka ya ɗaga su. Yana dubawa sai system ɗin ya ƙare masa bayani akan magani. Wannan su ne maganinnikan ƙarin izza. Ya ajiye ya ɗauki ɗayan, shi kuma system ɗin ya gaya masa wannan maganin ƙarin kuzari ne. Tsawon lokaci dai Ahmad ya ma kasa me zai yi kafin dai yanke shawara, tunda dai ya fara gwadawa to bari ya ƙarasa. Ya ɗauki maganin nan na ƙarin izza ya jefa a baki. Ba jimawa ya karɓi saƙo daga system cewa izzarsa ta ƙaru da wata 6. Ya duba izzarsa ya ga tabbas ɗin izzar nan fa ta ƙaru da wata 6. Ya ƙara jefa wani maganin ya ga wani wata 6n ya ƙaru. Ya jefa duk ragowar guda biyar ɗin ya ga izzarsa ta ƙaru da kusan shekaru 2. Babu yadda zai a lokacin ya fara jin wani farin ciki ya fara lulluɓe zuciyarsa. Domin dai abu ne a bayyane cewa ko ma menene system ɗin nan shi ne abin da yake nema, domin tabbas zai taimaka masa matuƙa wajen cimma burinsa a daidai wannan duniya da ya tsinci kansa. Daɗin daɗawa bai tsaya a nan ba, sai ya ɗauki ɗaya shi ma maganin wanda yake na ƙarin kuzari ya jefa shi a bakinsa. Yana jefa shi a bakinsa ya ji duk wata gajiya da yake ji da haɗin ragowar dafin da yake cikin jikinsa gabaki ɗaya narke ya ɓace. Ya ji wani ƙarfi a cikin jikinsa sabo ya bayyana. Wato dai wannan magani yana rage gajiya, Yana kuma hamma irin 'yan maganin abubuwa 'yan ƙananu ƙananu wanda suke jawo gajiya. A take Ahmad ya gano cewa fa tabbas ya yi tsintar dami ne a kala. Duk da yake cewa an ɗauko shi daga jikinsa na ainihi an kawo shi jikin wannan yariman da ake ce masa mai irin sunansa, to amma kuma ba a bar shi haka ba. An ba shi wannan abu mai suna system, kuma dai daga ina yake tabbas zai taimaka masa wajen ƙara ƙarfin izzarsa ya kamo yayansa mai suna Yarima Ikenga. Abin da kuma kawai yake buƙata shine ya ci abinci. Idan ya ci abinci ta hanyar wannan abincin za a zuƙa. Ai kuwa nan da nan ya miƙa hannu, kwanon da ya ture na miyar ɗazu ya kwankwaɗe shi. Ya janyo tuwon da ke gefe shi ma ya cinye shi. Yawanci sarakuna babu yadda aka kawo musu abinci daidai da cikinsu. Hatta masu kuɗi ba a yi musu haka. Saboda haka shi ma Yarima a daidai wannan lokaci ba a kawo masa abinci daidai da shi ba. An kawo masa abinci ne kusan abincin da mutane wajen 10 za su ci. To amma kuma a take gabaki ɗaya cinye abinci. Shi kansa a take ya fara mamakin cewa ya aka yi cikinsa bai ƙoshi ba, hasali ma cikinsa ko ɗagawa bai ba. Gabaki ɗaya abincin ya narke ya bi jikinsa. A take ya fuskanci cewa wannan aikin na system ne. Domin kuwa kafin ma ya gama yanke shawara ya ƙara ganin system ɗin ya bayyana. System ya karɓi sinadari daga abincin da ka ci. An samu sinadari kala-kala har guda 13. A matakin izzarka za ka iya sarrafa sinadarai har guda 4 daga cikin wannan sinadarai ka samar da magani. Kana so ka samar da magani? Ahmad ya amsa da eh. A take system ɗin ya ɗauke, sannan bayan kimanin minti 5 ya bayyana. Ka samar da magani, maganin ƙarin izza guda 30, maganin ƙarin kuzari guda 11, maganin doki guda 40, maganin hasken fata guda 3. Abdin ya buɗe jakar tsafin sai kuma fito da maganin kan gasu nan kowanne da launinsa daban da kuma irin samfurinsa. Ya rarraba su gefe, ya ajiye kowanne a mazauninsa, duk da yake cewa duk sanda ya ɗauki maganin yana so system ɗin zai nuna masa amfanin da yake. To amma kuma dai ya rarraba sun da ya ƙara jin nutsuwa a ransa cewa fa wannan abun fa da gaske ne ba mafarki ba ne. Ya yayi magabaki ɗaya maganinnikan da suke ƙara izza ya watsa baki ya taune su. Take izzarsa ta ƙaru. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu ƙarin izza wajen shekaru 14. Ba wani abu ba ne ya sa gabaki ɗaya a doron ƙasa ta farko da dukkanin manya-manyan ƙabilu, ƙabilu manya-manya irin su ƙabilun Bayajidda da ƙabilu manya-manya irin su ƙabilun Shishiri da sauran manya-manyan ƙabilu irin su Kilzanki, ba wani abu ba ne ya sa suke tsoron daular Wilberforce sai dan saboda mayaƙanta na King's Legion. Su kuma mayaƙan King's Legion ba wani abu ba ne yasa ake jin tsoron su sai dan cewa su kaɗai ne suke da sinadarin da yake ƙara wa mutum izza. Ba wai sinadari ba, su kaɗai suke da sirrika, sirrika wanda mutum zai amfani da su ya ƙara yawan izzarsa. Yawanci sauran ƙabilu izzar da aka haife ka da ita, ita ce dai za ka ci gaba, sai dai ko ka rene ta ko ka farkar da nagirinkinka, ko kuma dai idan ka ci sa'a akwai wani a danginku mai ƙabilar kwangila ya ƙara ma yawan izza. Amma dai King's Legion su kaɗai suke da wannan sirrika hatta a gidan Wilberforce ɗin da rundunar Sarki Arion. Wannan ya sa kowa yake jin tsoron su, kuma an san ba yadda za a yi da su, in sun taɓa ka ma sai dai ka haƙura. To amma daidai wannan lokaci Ahmad bai san taya ba, bai kuma san ya aka yi ba, ga shi ya mallaki wannan system ɗin wanda yake ba shi dama ta samar da magani. Maganin nan kuma daga an jefa shi baki izza take samuwa. Maganin ka ɗauke shi aka ba shi da ɗanɗano. Kusan kawai in Abdin ya sa shi a bakinsa kawai ɗan ɗumi yake ji. Wancan na ƙarin kuzarin ya fi na ƙarin izzar ɗumi, amma dai dukkaninsu kawai ɗumi yake ji a bakinsa kafin maganin ya narke ya kuma shiga jikinsa. Abin da kawai zai bambanta maka su shine bambancin launinsu, kowanne da yanayin launinsa.
Ahmad ya ja dogon numfashi. Daga bayyanarsa zuwa yanzu ya ƙara yawan izzarsa da sama da shekara 8. Hakan yake nufin idan ya durfafi abinci cikin ƙanƙanin lokaci izzarsa za ta yi sama, za ta ci gaba da yin sama, zai kuma ci gaba da ƙarin ƙarfi. Kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai yiwuwar duk wanda ya ba wannan magani shi ma izzarsa za ta yi sama. Abin da hakan yake nufi shine ya samu dama da shi ma zai gina tasa runduna kuma ya nuna kansa a wajen babban sarki Arion, har ma ya zo ya jayayya da wannan yaya nasa wato Yarima Ikenga. To, a daidai wannan lokaci idan muka koma can baya zamanin da Ahmad ya baro, a can yaƙin da mahaifiyarsa ta je inda aka kawo ta bata da lafiya a doron ƙasa na bakwai a garin Jiha kenan. Wato wani saurayi ne a daidai filin yaƙin da aka kammala. Wannan filin yaƙi cike yake da gawarwaki, tuni wasu sun fara ruɓewa, ga hankakan mutuwa nan yana ta zuwa yana musu ɗauki ɗaiɗai. Wannan saurayi yana tsaye ya raba ƙafafunsa a kan gawa, ya rantse ya kuma ya rantse, ya rantse cewa fa shi fa tabbas ba zai mutu ba, ba kuma zai bari ya halaka ba. Ya yi luhu zai faɗi, jini ya ɗebe shi, to amma ya ƙara rantsewa ya kuma rantsewa ya kuma tsaya kan ƙafafunsa cewa fa tabbas ba fa zai halaka ba. Haka dai ya ci gaba da tsayawa. Idan ka lura za ka ga abin al'ajabin akwai kibbau da yawa a caccake a jikinsa, amma kuma ko kaɗan wannan saurayi ba shi da niyyar mutuwa. Aka iya cewa ta ƙofofin da kibban da kibiyoyin suka harbe shi har yanzu jini ne yake zuba, wani wajen ma kuma jinin ya ƙare ba wanda zai zuba. To amma kuma saurayin yana nan ƙiƙam ya ƙi mutuwa. Haka dai ya ci gaba da tsayawa. Tafe-tafe lokaci ya ci gaba da tafiya, bayan wani dogon lokaci wanda zai yi wahala a ƙiyasta shi, ƙarshe dai saurayin ya faɗi ya kuma mutu ko kuma dai ya suma, ba babu wanda zai tantance maka haƙiƙanin abin da ya faru. Tunda dai wannan saurayi shi shi kaɗai ne dama ya ragu a wajen yake da sauran rai a gabaki ɗaya mutanen garinsa, an kashe kowa, an kashe komai. Ururu sun zo sun yadda suka ga dama kuma babu wanda suka bari. To a daidai wannan lokaci da saurayin ko suma yayi ne ko mutuwa yayi, babu wanda ya sani. A lokacin saurayin ya bayyana a jikin wani mutum a doron ƙasa ta farko. Saurayin dai ya bayyana ne a jikin Yarima Ikenga, wato Yarima mai jiran gado na doron ƙasa ta farko. Babban ɗa a wajen babban sarki Arion, sarkin babbar daular doron ƙasa ta farko wanda dukkanin sauran dauloli suke yi wa biyayya. Sarkin da yake ba da doka da oda kuma duk yanayin yadda ya ce, to fa hakan za a yi. To a daidai wannan lokaci ne wani abu wanda babu wanda ya san menene ya cire ruhin Yarima Arion Wilberforce ya kuma saka ruhin Ikenga Obaya Jidda a cikin jikinsa. Ya kwanta bacci lafiya, amma kuma ya buɗe ido ya gan shi ya buɗe ido a mace, a yayin da shi kuma Ikenga Obaya Jidda ya shiga jikinsa. Bayyana Ikenga Obaya Jidda a take a lokacin ya gane cewa ga fa abin da yake faruwa. Can a wancan filin yaƙin ya mutu, nan kuma an ƙara haifarsa a jikin wannan yariman mai irin sunansa. Kuma ma a doron ƙasa ta farko yake, ba ma wannan kaɗai ba, a lokacin sarki Arion yake, kafin ma zuwan Ururu, Ururun da suka kashe masa iyaye. Take ya ji jininsa yana ta farfasa. Tabbas ya ga bayan Ururu, tabbas sai ya ɗauki fansa, tabbas ba zai bar Ururu su ƙara yin nasara a kan daular Wilberforce ba. Amma kuma abu na farko da zai fara yi shi ne To fa tabbas ya zama sarki. Labari ma ko kuma wani zancen ma wai a ce zai yanki wani ɓangare na ƙasarsa ya ba wani ƙaninsa wanda ba ma uwarsu ɗaya ba, wai shi Yarima Ahmad kawai saboda 'yan majalisa sun ce, to wannan ba abu ba ne ba ma da zai yi. Tun a can a doron ƙasa ta bakwai shi ne Yarima kuma shi ne mai jiran gado. A nan ma a doron ƙasa ta farko da ya zo, to fa shi ne Yarima kuma shi ne mai jiran gado, kuma babu wani wanda ya isa ya gutsuran masa ƙasa. Shi ne ya kamata ya zama sarki kuma shi ne zai zama sarki. Shi ne Yarima Obaya Jidda kuma shi ne Yarima Wilberforce. Daga wannan rana Yarima Ikenga Wilberforce ya bayyana a doron ƙasa ta farko. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.